Sunanka?
Assalamu alaikum.
Kaga, ka zauna da kyau, ka gane? Sai ka riƙe shi kusa da bakinka haka. Haka.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ismail Bello daga Hayin Na Iya.
Na'am.
Na Igabi Local Government ne.
Kai kaɗai kake jin kanka, ko kana so mu barka in ka gama bayani ba a ji ka ba, za ka dage ka ɗaga murya, yallaɓai.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Ismail Bello daga Hayin Na Iya. Ina ƙaramar hukumar Igabi, nan Kaduna. Ƙorafina akan wani soja ne. Ƙorafina akan wani soja ne mai suna Nura Awwal, wanda a ranar 30 ga watan 6, 2025 muna nan Kawo bus stop ni da abokan aikina muna jiran fasinja misalin ƙarfe 11:30 haka na dare. Shine sai aka sauke waɗansu mutane guda biyu za su je Sabo. Shine na shirya da su na ɗauke su muka je Sabo, na sauke su a nan kasuwan Sabo. Da na sauke su shine na juyo na kamo hanya zan dawo. Na zo daidai Las Vegas, shine shi wannan Nura Awwal sai ya tare ni. Sai ya ce da Allah zai iya samun hotel mai sauƙin kuɗi a nan cikin gari? Na ce eh, zai iya samun hotel mai sauƙin kuɗi, akwai ƙananan hotel. Shikenan muka shirya da shi, na ɗauko shi muka zo nan Constitution Road, ya duba hotel guda biyu duka ya fito ya ce man ba ɗaki. Shine sai ya ce shi dama zai je Zaria ne, amma da Allah na san wani hotel a unguwan Gwari mai suna Famous. Na ce eh, na san hotel ɗin. Ya ce to da Allah in kai shi ya nemi ɗaki a wajen ya kwana, da safe kawai sai ya wuce Zaria. To shikenan sai na ɗauke shi muka wuce abun nan Famous. Kafin mu kai Famous daidai primary school na unguwan Gwari, shine sai na ji ya ce man in tsaya nan yayi. A'a, to ni na ga ga inda kuma muka yi da shi, to na ga kuma ya ce in tsaya nan, nan kuma makaranta ce ba wurin mutane ba ne ba, ba komai a wajen. To sai na tsorata ina ta lissafi ya ma zan yi ma, shine ma kafin ma in gama wannan lissafin ma shine sai ya sa wuƙa a wuyana sai ya yankan. Da ya yanka wuyana shine ya kaɗa mashin sai muka faɗi. Da muka faɗi sai ya samu nan a ƙirjina sai ya caka min wuƙa. Da ya caka min wuƙa a ƙirji shine sai ya ce man duk abun da ke jikina in ɗauka in bashi. Sai na ce gashi nan, duk abun da ya samu a jikin nawa sai ya ɗauka. Shine sai ya sa hannun shi a aljihuna na gaba sai ya cire naira 10,500.
Kana kwance a ƙasa?
A ina zaune, ina zaune don lokacin da ya kaɗa mun faɗi ne haka. To shikenan sai ya sake duddubawa sai ya cire kuɗi naira 80,000 a aljihuna na wando. To shikenan sai ya ƙara duddubawa ya ce ina waya? To wayan ta faɗi a jikin mashin ɗina. Sai na ce to ga ya can ya je ya ɗauka waya jikin mashin. To kafin ya tashi zai je ya ɗauka waya sai ya samu nan gefen cikina sai ya farke da wuƙa. Da ya sake farkewa shikenan sai ya tashi zai je ya ɗauka waya. Da na ga ya tashi zai je ya ɗauka waya shine sai na tashi sai na ruga tunanin kar ya sake juyowa ya ƙara buga min wuƙa. Da na tashi na ruga sai na waiwayo na ga yana ƙoƙarin zai ɗaga mashin ɗin. Sai na juyo na wo kan shi ina ihu ɓarawo, ihu ɓarawo. Sai ya sake riƙo wuƙa ya wo kaina da gudu. Na sake juyawa da gudu haka. Shine sai ya sauri ya zo ya ɗaga mashin ɗin ya hau ya buga mashin ɗin. Da ya buga mashin shine na sake juyowa ina ihu ɓarawo. Ya juya ya nufi titi. Na biyo bayan shi ina ihu ɓarawo, ihu ɓarawo. Ina ya zo ya hau titi ya tafi abun shi. Na zo nan gidan man AA Rano ina neman a taimaka min ga abin da ya faru da ni, a taimake ni a kai ni asibiti, a taimaka min. To na ga dai ba dai wanda ya kula da ni, sai wani dai direban tirela ce in zauna ko za a iya samun mashin a ɗora ni a kai ni asibiti. Na ga dai kowa dai ya kama harkokin shi kai, ina zaune dai jini na ta kwarara a jikina. Na tashi dai na ruga da gudu haka na nufi Kawo zan je wajen 'yan mashin ɗinmu. Shine sai na haɗu da ɗaya daga cikin masu mashinan mu. Sai na tare shi na mai bayanin abin da ke faruwa da ni, sai ya ɗauke ni sai muka juya muka koma Kawo. Da muka je Kawo muka samu 'yan mashin ɗinmu muka musu bayani ga abin da yake faruwa da ni. Shine sai muka ɗunguma muka nufi wajen 'yan sanda masu patrol a nan ƙasan gadan Kawo. Da muka same su a wurin muka musu bayani sai muka tafi wani asibiti a nan Kawo Manal. To da muka je asibitin muka bubbuga musu suka buɗe aka sani akan gadon asibiti. Doctor sai ya fito ya duba wuyana haka sai ya ce kai, wannan aikin ba zai iya yi ba, mu sauri mu tashi mu tafi asibitin Barau Dikko. Saboda wuyan nawa nan gaba ɗaya maƙogwaro na da naman wuyana gaba ɗaya a waje yake. To shikenan sai muka tashi muka tafi, ina cewa dai don Allah a gaggauta a taimake ni, don Allah a taimaka. To shikenan dai muka ɗunguma muka juya da 'yan mashinan mu da ɗaya daga cikin abokan aikin mu wani mai keke napep aka sani a ciki.
Muka nufi asibitin Barau Dikko da ɗaya daga cikin 'yan sanda, Nasiru Awwal, ya yi taimako, ya yi ƙoƙari a cikin al'amarin gaskiya sosai sosai.
Nasiru Awwal.
Na'am.
Ku tafa mishi.
Nasiru Inuwa. Na yi kuskure, Nasiru Inuwa.
Nasiru Inuwa.
Nasiru Inuwa, eh.
Ka san matsayin shi?
Kaman in ban manta ba PNG 2 ne.
In baka sani ba, ka ma yi ƙoƙari da ka riƙe sunan.
Na'am.
Nasiru Inuwa.
Na'am.
A wani division yake?
Kawo.
Kawo division.
Na'am.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin.
Ci gaba.
To shikenan, muka je asibitin Barau Dikko, nan dai muka bubbuga masu, aka buɗe, aka je nan dai masu mashinan mu da shi ma na Nasiru Inuwa dai suka yi ƙoƙari gaskiya, sun taimake ni, suka harhaɗa kuɗi, suka sai kayan da aka fara man aiki da shi. Shine sai aka man aiki. Zuwa safiya iyayena suka zo asibiti, suka ci gaba da jinya na a asibiti. To bayan kwana 4 haka sai aka zo man da labarin cewa an kama wanda ya yi min wannan ta'addancin, mutumin ma kuma soja ne. Ya ce to alhamdulillah, tunda an kama shi ya yi. Shikenan yadda aka yi aka kama shi.
Kana asibiti lokacin?
Eh, ina asibiti lokacin.
Waye ya zo ya same ka ya gaya ma haka?
Na manta ko waye ne gaskiya. Amma dai kaman cikin dai 'yan uwana ne, amma dai na manta ko waye ne. To shikenan sai na abun nan. Ya, wani maƙocina dama kafin yadda aka yi aka kama shi, wani maƙocina ya zo nan unguwan Gwari ya ba da labari ga abun da ya faru da ni. Yana ba wani abokin shi mai sana'a a nan unguwan Gwari. Ga abun da ya faru da maƙocin shi kuma a nan unguwan abun ya faru. Dan Allah su taimaka, duk wanda ya san wani labari a cikin wannan al'amarin ya taimaka a samu a kama wanda ya yi wannan abun, saboda wannan mutumin yana tausaya ma yaran shi, yana tausaya ma iyalin shi. Ya taimaka don Allah, duk wanda ya ji labari. Shikenan aka kuma a cikin taimakon Allah aka samu dai, aka samu wannan mutumin ya ji wannan labarin, su fito ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka je suka tsegunta wa 'yan sanda a nan Kawo kenan. Da suka tsegunta musu, shikenan ƙasa, 'yan sanda kuma suka yi ƙoƙari suka je suka bincike shi, suka kama shi. To shikenan na yi jinya a asibiti kwana 9, sai na koma aka sallame mu. Kafin mu kai gida sai na bi ta ofishin 'yan sanda na Kawo. To da muka je ofishin 'yan sanda na Kawo, aka kai mu nan ofishin DPO. Aka zaunar da mu, aka ɗauko shi wannan sojan nasu, wannan sojan Nura Awwal. Aka kawo shi, aka zaunar da shi, shi ma aka nuna ni, aka ce ya gane ni? Ya ce a'a, shi bai san ni ba. Sai aka nuna shi aka ce ni na san shi, na ce eh tabbas ni na gane wannan, shi ne ya bubbuga min wuƙa ya ƙwace mashin ɗina. Sai aka juya kan shi aka ce haka ne? Ya ce a'a, ba haka ba ne ba.
A ina aka yi wannan?
A nan ofishin 'yan sanda na Kawo. Da ya ce ba haka ba ne ba, sai aka buga mai gora sau ɗaya a ƙafa. Sai ya amsa ya ce eh haka ne. Ina wuƙan da ka yanke shi da ita? Ya ce ai ya bar ta a wajen. Ce to shikenan. Ni yanzu in tashi in je gida, in je in ci gaba da jinyar jikina.
Ya dai amsa a gaban hukumar 'yan sanda?
Na'am, ya Na'am, ya amsa.
na Kawo division. A gaban wa da wa da wa, za ka iya gane 'yan sanda?
Gaban liman da DPO.
DPO na ina?
Na Kawo.
Sunan shi?
Ban san sunan shi ba.
Yanzu kaman wata nawa da faruwa ko shekara nawa da faruwan abun nan?
Watan 6 ne wannan shekaran da muke ciki, 30 ga watan 6 ne.
Har yanzu DPO Kawo shi ne a gurin?
Gaskiya ni na rabu da ziyartar wannan station ɗin, ban sani ba ko shi ne har yanzu ko
Ba dai an san ranar da abin ya faru ba?
Eh, na'am.
Za a iya bincikawa, ci gaba.
Na'am, to shikenan sai mun tashi mun fita waje haka, sai akwai ɗaya daga cikin 'yan sandan, Ali Atiku, da shi da Arma, sai suka same mu suka ce to yanzu an aiko su, za mu ba da naira 100,000. Muka ce 100,000 to na me kuma? Sai suka ce mamu za a ba mu mashin ɗinmu kuma za a bi mana haƙƙinmu. Muka ce to gaskiya mu dai yanzu ba mu da wayannan kuɗin, kun ga daga asibiti dai muke mu yanzu ba mu da wayannan kuɗin. To shikenan sai a haka dai muka rabu da su.
Waye ya ce za ku ba da kuɗi?
Ali Atiku.
Waye Ali Atiku?
Ɗan sanda ne, yana aiki a nan.
Me za a yi da kuɗin?
Abun da muka tambaye su cewa suka yi za a ba mu mashin ɗinmu kuma za a bi mana haƙƙinmu.
Amma kuma ya kun ba da kuɗi.
Za mu ba da naira 100,000.
Ci gaba.
To shikenan a haka muka rabu da su, sai na wuce gida. Da muka wuce gida, na je ina jinya a gida, sai mai mashin ɗina da shi da Ali Atiku suka same ni a gida.
Ali Atiku yake gaya min cewa to mu mun zo mun yi banza da wannan maganan. Muna jiran sai an kira mu, ba za a kira mu ba fa. 100,000 nan da ba mu ba da ba shi yasa ba a waiwaye mu ba har yanzu aka yi banza da wannan maganan. Na ce haka ne? Ya ce gaskiya haka ne tabbas. Na ce to yanzu ya za a yi, ni dai ka san ban da kuɗi, na jinya a asibiti.
Ɗan dakata.
Na'am.
Kun ga shi yasa ko ina akwai bara gurbi, akwai kuma wa'inda ba haka ba. Kun ga shi wancan ɗan sandan har kuɗin shi ya sa lokacin da aka tashi kai shi asibiti. Shi kuma wannan da duk wa'innan, wannan bawan Allah fa Allah ne ya sa zai rayu.
Wallahi sai dai nake ji ina Wanda ke
Wallahi bari ku ji. Ku kalle shi lokacin da yake asibiti.
Wallahi sai dai nake ji ina can. Wanda ke faruwa.
Cire hoton, dawo da mu studio. Lokacin da ya zo nan ba shi na fara gani ba, akwai wani wanda suka zo tare, in yana nan ya fito ya zo ya zauna. Saboda ku fahimci wasu abubuwa wanda za ku gane cewa wasu mutanen ma kaman babu zuciya a tattare da su. Lokacin wannan bawan Allahn shi ya zo ya same ni farko, ya ce mun ƙorafi suka kawo, ina zaune. Da na saurare shi ya nuna mun hotunan, sai na ce to yanzu wannan yaushe ya rasu? Kun san me yasa ne tambayar? Hoton da ya nuna mun yanda ake yanka rago, ku ga har wannan maƙogwaron ya fita, na gani. Mutum yana kakari, jini na fallatsa. Ya ba zan tambaya ba cewa ya rasu yanzu watan shi ko shekaran shi nawa da rasuwa? Tambayar da na fara mai kenan. Sai ya ce ai bai rasu ba. Na ce yana ina? Wai gayi can. Na ce ina yake, kira min shi. Ya kira shi ya zo. Na ce mu ga wuyanka, ya ɗaga, sa mana hoton wuyar. Saboda yanzu ko ya ɗaga kamara ba lallai ta ɗauka ba, amma muna da hoton. Kun ga aikin. Sa mana hoton ƙirjin inda ya caka mai wuƙa. Kun ga ƙirjin inda ya caka wuƙan ta shiga. Sa mana hoton cikin inda ya ja wuƙar. Kun ga hoton cikin inda ya farke. Bidiyon inda ya yanka shi da yanda jini ya, yanda in aka jiƙa kaya a cikin bokiti aka ɗago shi, za ku ga ruwa ya jiƙe, haka jini ya jiƙa shi. Ba za mu iya sawa ba saboda zai ja mana matsala a shafukanmu na sada zumunta, kuma ma ba abin da zai kyau wani ya gani ba ne, wani sai ya kasa bacci. Saboda ko ni jiya abin ya taɓa ni, ka ga mutum an yanka wuyan shi har jini yana fallatsa haka yanda ake ma rago, ai bai yi ba. Amma kuma a haka ka ce wai ya baka 100,000 kafin ka yi abin da ya dace. Ko labarin nan ka ji ko baka ga wa'innan hotunan ko bidiyo ba, kun nuna mishi hotunan da bidiyoyin?
Ya gani. Ya gani, mun nuna mai, ya gani.
Ya gani.
Ya gani.
Kuma a hakan ya ce kuma ku ba da 100,000 kafin yi wani abu.
Na'am.
Saboda ba ku ba da ba kuma aka ƙi.
Na'am.
To in bai yi ba za a yi, sai dai ya mutu shi da baƙin ciki ko kuma tsiyar shi ta kashe shi.
Na'am.
Ci gaba.
To shikenan, da ya man wannan bayani na ce to yanzu ya za a yi, ni dai na jinya a asibiti yanzu ban da kuɗi. Sai ya ce to shikenan, yanzu mu tashi mu je nan ofishin 'yan sanda na Kawo, zai samu DPO zai nema mana sauƙi. Na ce to shikenan mu je. Na bi su muka tafi nan ofishin 'yan sanda na Kawo, muka je ya dudduba ya dudduba ya ce gaskiya DPO ya yi tafiya bai gan shi ba. Ce to yanzu ya za a yi? To a haka dai muka rabu, na sake tafiya gida. Da na tafi gida to ina ta nazari, to wannan abun ya ne, ya zan yi ne? To akwai wani ɗan sanda kaman ɗan uwa dai yake a wajena, shine sai na kira shi na faɗa mai to ga fa abun da ke faruwa. Sai ya ce to shikenan bari zai bincika. To shikenan bayan ya kira shi ya ma liman magana saboda shine kes ɗin yake hannun shi a ofishin 'yan sanda na Kawo. To bayan ya kira shi ya mai magana, ban dai san abin da suka tattauna ba, shine sai wanda ya ban mashin ina tuƙawa, shine sai ya kira ni a waya ya ce liman ya kira su da shi da a Arma da Ali Atiku sun je, a fusace yake yana ta faɗa.
Yana cewa na je na kai ƙaran shi area command. To wannan abun da daddare ne ya faru, saboda haka shi ma in ya ga dama sai ya rubuta ya ce ni ma ɓarawo ne saboda ɓarayi nike ɗauka.
In ji wa ya ce maka haka?
Shi liman wanda case ɗin yake a hannun shi.
Liman a wane police station yake?
A Kawo Division yake.
Me matsayin shi?
Na ban san matsayin shi ba.
Ci gaba.
To shikenan, sai a haka dai suka rabu. Mai mashin ɗina da ya ji wannan, shi sai ya yi ƙoƙari ya je ya nemo ₦30,000 sai ya ba liman. Da ya ba liman sai ya ce to a nemo ni. Mai mashin ɗin nawa sai ya kira ni yake gaya min cewa to liman fa ya kira su sun je da shi da Ali Atiku da Arma, liman yana ta faɗa.
Wai me asalin sunan liman ɗin nan ne?
Ni liman kawai na sani, har CID ma liman na ji suna kiran shi.
Mutumin banza a sa mai sunan limamai.
To shikenan sai yake gaya min ya kira su fa a fusace, yana cewa in ya ga dama shi ma zai rubuta ya ce ni ma ɓarawo ne tunda da daddare ne abun nan ya faru. To shikenan da ya bashi 30,000 ne ya ce a nemo ni. Bayan kwana 2 muka tashi muka tafi tare da su, da Ali Atiku da Arma da shi mai mashin ɗin nawa. Da muka je wajen muka samu shi liman ɗin da shi da DPO. Shikenan sai ya ci gaba da faɗa shi liman. Ka je ka kai ƙara na area command. In na ga dama kai ma ba sai in rubuta in ce kai ma ɓarawo ba ne ba tunda da daddare ne abun ya faru. Sai in rubuta in ce ka ajiye ni ne ko ajiye ni kai. Ya ce to ka yi haƙuri. Shikenan DPO ya ce to an tabbatar da mashin ɗin ma namu ne? Liman ya ce eh, an tabbatar da namu ne. Sai ya ce to a bamu mashin. Da ya ce a bamu mashin, aka bamu mashin. Sai liman ya ce to bayan kwana 2 ni in dawo, zai ɗauke ni da shi da wannan sojan Nura Awwal zai kai mu CID. Na ce to ba damuwa. Bayan kwana 2 shine sai na dawo na samu liman muka gaisa, ya ce to in je in jira shi yana zuwa. Bayan wani lokaci can sai ya zo ya same ni ya ce in zo. Wannan case ɗin ta canza zane, ba zai kai mu CID ba, ya fasa kai mu CID. Saboda haka case ɗin nan soja zai ba. Shikenan duk abun da zan nema in je in nema hannun sojoji. Na ce to ba damuwa. Ya ɗauke ni ya kai ni ofis ɗin shi, na samu wannan sojan ya tambaye ni abun da ya faru, ya rubuta, da ya rubuta shikenan sai ya ce to mu yi musayan namba zai kira ni. Shikenan muka yi musayan namba muka rabu haka na tafi gida. Bayan kwana 4 sai ya kira ni. Shi sojan da ya kira ni ya ce in same shi a One Deep ƙarfe 10 na safe. Shine sai na je da ni da baffana sai muka je One Deep muka same shi. Da muka same shi nan ma dai tambayan aka sake man, na yi bayani, suka ɗaɗɗauka a waya, shi ma su Nura Awwal ɗin suka tambaye shi abin da ya faru, shi ma ya yi kalan bayanin shi, suka ɗaɗɗauka a waya, suka ce to shikenan yanzu in tashi in abun nan mu je gida kawai, sun sallame mu mu je gida. Ce to shikenan ba damuwa. Mun tashi mun tafi gida. Bayan kwana 3 sai na ji nan inda ya buga min wuƙa a ƙirji wajen yana ta damuna, ciwo yake man sosai. To a lokacin gaskiya ni ƙarfi na riga ya ƙare, ba yadda zan yi. Shine sai na yanke shawara na ce bari in kira shi wannan sojan in faɗa mai ga abun da ke faruwa da ni. To da na kira shi sai bai ɗauka waya ba. Na bari bayan kwana 5 sai na sake kiran shi. Da na sake kiran shi sai ya ɗaga waya. Na ce to ga abun da ke faruwa da ni nan inda wannan yaron ya buga min wuƙa a ƙirji damuna yake, ina buƙatan in koma asibiti a duba lafiyana. Dan Allah ko da iyayen yaron nan ya su nema dan Allah su taimake ni su maida ni asibiti in a duba lafiyana. Ya ce ba damuwa, za a tambaya mun, ba za a tambaya mun. Na ce to shikenan. Na kashe waya. Kwana 4 na ji bai kira ni ba. Sai na kira shi, da na kira shi sai ya ɗaga waya. To shine na yi ta magana, na yi ta magana sai ya ƙi magana. Da ya ƙi magana.
Shi wa?
Shi wannan sojan da aka ba case ɗin a One Deep kenan. Da ya ƙi magana, to daga nan shikenan sai na yanke wayan. Da na yanke wayan bayan minti 1 sai na sake kiran shi sai ya ƙi ɗaga waya. To shikenan sai ina tunani to wannan abun ya kenan. Shikenan sai na koma wajen shi liman ɗin. Na je na samu liman na ce to ga fa halin da nake ciki, wannan sojan kuma ko na kira shi ma ba ma ya ɗaga waya na. Sai liman ya ce ai shi ba ruwan shi. Ba ruwan shi kawai, wannan magana ya riga ya hannanta ta a wajen sojoji, saboda haka shi ba ruwan shi, in je wajen sojoji duk abun da zan nema in nema. Na ce to shikenan. Sai na ga to gaskiya wannan abun dai akwai alamun akwai lauje cikin naɗi. To sai na samu 'yan sandan da nake huɗɗa da su, sai ina ba su labarin abun da ke faruwa. Su shine suke gaya min cewa shi fa wannan sojan dama tun kafin ma ya aikata min wannan abun Dama can akwai laifuffukan da ya aikata a baya kuma ba abun da aka yi a kan shi.
Ya sunan sojan nan ne?
Nura Awwal.
Nura Awwal, menene matsayin shi a aikin soja?
Wallahi ban san matsayin shi ba.
Kana da hoton shi?
A, ban da hoton shi. To shikenan, sai da na ji haka sai na ci gaba da kururuta maganan. Bayan na yi ta kururuta maganan, sai su 'yan mai mashin ɗina sai ya kira ni, sai ya ce 'yan sandan nan sun neme mu, mu je, wannan sojan an yi dismiss ɗin shi. Na ce to shikenan. Na same shi muka je nan ofishin 'yan sanda na kawo shine sai muka samu liman, sai ya tura mu CID, ya ce yana CID shi sojan nan. Mu je CID nan Anti-Catef, akwai wani ɗan sanda Osha, ya tura mu wajen shi. Da muka je wajen shi, ya tambaye ni abin da ya faru, sai ya rubuta. Na mai bayani ya rubuta. Da ya rubuta shine ya sa aka ɗauko shi wannan Nura Awwal ɗin. Da aka ɗauko shi shine sai shi ma ya mai tambaya, shi ma ya yi bayani ya ɗauka a waya.
Daga ina aka ɗauko shi? Shi wannan sojan kenan wanda ya yanka ka.
Eh, shi.
Daga ina aka ɗauko shi?
A nan dai CID ne, ban san daga inda suka ɗauko shi ba. Amma Mun dai ga an zo da shi.
Kawai dai kun ga an zo da shi. A yaya, wane yanayi aka zo da shi?
To kaman ya kenan?
A yanayin yana kulle ne ko kuma an kira shi ne ya zo ya same ku?
To gaskiya ni dai a yadda na ga yanayin jikin shi dai ban ga alamun kaman mutumin da aka kulle ne.
Da dogon wando a jikin shi da riga?
A'a, ba da dogon wando yake ba, gajeren wando ne.
Gajeren wando.
Eh.
Ci gaba.
Gajeren wando ne. To shikenan sai ya ce to zai kai mu kotu. Na ce to shikenan ba damuwa. Ya ce in aka sa ranar zuwa kotu zai kira ni. Na ce to ba damuwa. Shikenan bayan kwana 7 sai ya kira ni. Ya ce shi wannan Nura Awwal ɗin fa an ɗauke shi an kai shi kotu, shi bai ma sani ba, ba ma yana. Na ce an kai shi kotu? Ya ce eh. Na ce to yanzu ya za a yi? Ya ce in zo in same shi a ofis, zai haɗa ni da firiskiton kotu za mu yi magana. Na ce to shikenan. Sai na je na same shi. Da na same shi shine sai ya ce to ga namban wayan firiskito. Sai na ce a wayana tana wajen caji. Sai ya rubuta wannan fefan. Sai ya ban. Ya ce in je kotun Daura Road zan samu in tambaya waye ne Inspector Kwaje a kotun Daura Road. Na ce to shikenan ba damuwa. Ya ban wannan na tafi kotun Daura Road. Mutumin farko da na samu a da kotun Daura Road shi Kwaje ɗin ne. Sai na ce da Allah an turo ni ne daga CID, ina neman wani Inspector Kwaje. Ya ce me ya faru? Sai na bashi paper. Na ce da Allah ni ne mai kes ɗin soja da ya yanka ni ya ƙwace mashin ɗina. Sai ya ce ka zo da kuɗi? Na ce a'a, ni ban zo da kuɗi ba. Ya ce ka maida ni wawa, ban san abun da nake yi ba. Na rubuta maka komai da komai, na kawo shi kotu, na tura shi prison. Ka zo ka ce min baka da kuɗi. Ka je maza maza yanzu yanzu ka je ka nemo 10,000 ka kawo. 7,000 na kashe a kes ɗinka, saboda haka ka nemo 10,000 ka kawo yanzu yanzu. Na ce 10,000? Eh. Ya ce to shikenan ba damuwa. Sai na tashi sai na wuce gida na manta da su. Bayan kwana 2 sai shi Osha sai ya kira ni. Da ya kira ni yake tambaya na ya kuka yi da Firiskito. Na ce to Firiskiton da ka tura ni da shi da wajen shi, ina zuwa yana cewa in kawo naira 10,000 yanzu yanzu in kawo mai. Me zan ce mai? Sai ya ce to ai da sai ka bashi ko kaɗan ne, kai kana nuna ma 'yan sanda kaman kana da wayo. Na ce to ai ba zancen haka ba ne ba, ni ban da kuɗin da zan baku. Ce to shikenan, ni yanzu ba zan sake kiran ka akan kes ɗinka ba. Sai ranar da aka kira mu a kotu mu ba da shaida, sannan in kira ka mu je kotu mu ba da shaida. Na ce to ba damuwa. Shikenan sai bayan kwanaki haka na ji shiru dai ba su kira ni ba. Sai na kira shi Osha, sai na ce mai ya ake ciki ne dangane da wannan shari'an da ake. Sai ya ce mai in je in tambayi Firiskito na. Na ce to shikenan. Washe gari na je kotun Daura Road, na samu shi wannan Inspector Kwaje, na ce na nuna mai to ina fa buƙatan in san abun da aka yi a kotu. Sai ya fito man a mutum ya ce gaskiya su wannan kotun fa dama bai da hurumin sauraren wannan ƙaran. Saboda haka in koma CID in je in samu shi Osha in buƙaci ya ɗauka takardun ƙarana ya kai ma'aikatan shari'a. High Court su ne suke da daman sauraron wannan shari'an. Na ce to ba damuwa. Sai na sake juyawa na tafi CID na samu shi Osha.
Na ce to ga abun da Firiskito ya ce da ka tura ni wajen shi ka ce in je in tambayi abun da aka yi. To shikenan sai ya ce eh gaskiya su dama ba kotu suka kai shi ba, sun dai kai shi ajiya ne. Na ce to shikenan ba damuwa yanzu to kaji yanzu. Ya ce to ai hujjojinka ba su gama haɗuwa ba, ka je ka nemo 5,000 ka kawo a haɗa maka hujjojinka a ɗauka a je a kai kotu. Na ce 5,000 ce, sai na ce to ka ban account number ka, in na nemi 5,000 sai in turo ma. Sai ya ce a in ka samu ka zo ka kawo man hannu da hannu. Na ce to ba damuwa. To daga wannan ranar ma ni ban ma sake ma waiwayan su ba, saboda da na tabbatar da ko da na ba su kuɗin nan ba adalci za su man ba. Saboda haka nan ne nake da tabbacin za a man adalci a ƙwato man haƙƙina bi iznillahi ta'ala. Shi yasa na yi banza da su sai na zo nan na kawo ƙorafi na a nan.
In za a gyara. In za a gyara. Wai a haka za mu ci gaba. A haka za mu ci gaba. A duke ka a hana ka kuka. A cutar da kai ka rasa wanda yanzu fa ma in dai kana rayuwa a wannan ƙasar to kar ka bari a cuce ka. Kuma tsautsayi ya riga ya faɗa kanka shi kenan, in kai ba kowa ba ne ba wanda zai ta kai. Yanzu faɗa mun misali ya buga duk inda zai buga a ƙasa kwatan mai haƙƙin shi, ko kuma babu guri irin wannan da zai zo ma ya faɗa abin da ya faru da shi ya ɗan samu salama ko kwanciyar hankali, ko a yi ƙoƙarin ƙwatan mai haƙƙin shi ko da haƙƙin bai ƙwatu ba. An yi ƙoƙari kuma ba a ce ya kawo kuɗi ba, a ce babu gidan nan. Gobe idan manyan 'yan ta'adda waɗanda suka shahara suka zo suka same shi suka ce zo ka shiga cikinmu, zai je ko ba zai je ba? Kuma in ya zama mugu sai ya fi kowane mugu iya mugunta. Akwai gyara fa, kuma akwai aiki. Barista Sadau, na ga ka ɗauki abin magana.
Eh to, dan ja Allah kiyaye. Wato a yaushe ka je wurin su na karke su 'yan sanda?
Gaskiya ban riƙe ranan ba.
Kwana nawa a taƙaice?
Zuwan ƙarshe? To ina ganin za a samu kamar sati 3 haka.
To tun sati 3 har yanzu baka ji wani abu ba, amin ba ko waya ba ko yi da su?
Ko waya ba ma yi da su, kwata-kwata ba ma yi waya da su.
So Ba ka da masaniya kenan ko an sake shi Awal ka ce?
Eh, Nura Awal.
Nura Awal. Ba ka da masaniya ko an sake shi?
Ban da masaniya suka yi da shi, ban ma sani ba ni gaskiya.
Wani 'yan sandan wani ofis ka ce?
Anti-Captive.
Anti-Captive. To, dan hajiya nan dai kamar da ka abin nan dole dai za tunda yanzu shi ba amin ba za mu yanke hukunci ba a matsayin da kes ɗin shi yake. Sai dai mu bi shi a bincika mu ga ina magana nashi ta kwana. Kana da namban ɗan sandan da ke binciken maganar naka?
Eh, akwai namba.
Me sunan shi kace?
Na CID ko?
Eh.
Akwai namba.
Me sunan shi?
Sunan shi Osha.
Osha, okay. To dan hajiya san ko za ka kira Osha ba ne?
Zan kira Osha kuma zan kira Liman.
Yawwa.
Ko Ladan ne ma.
To ai Liman na gaba da Ladan na hajiya. A kira Osha.
Ka ba mu namban Osha, ka ba mu namban Liman. Haba. Zan so barista mai sunan mama. Zan baki wayar nan saboda mutane su fahimci abin da muke ji ko kuma su gane me muke fuskanta ko su gane me aka yi ma bawan Allah nan. Ki zagaya ki nuna musu bidiyon nan. Su gani. In suka gani sannan za mu ba mu ɗaiɗai daga cikinsu abin magana. Su faɗi me suka gani. Fi sabilillahi dan girman Allah. Ki fara da barista Sadau. Shi da ya ɗauki abin magana ya yi magana yanzu yanzu. Ina na wayar ka ne?
Yi amfani da shi. A'a, akwai, bari ya kawo wancan kawai. Haba. Wannan ta farko da aka ban ta wace ce? Lambar waye? Ku sa mana mutanenmu da ke Abuja ko akwai wani mai abin faɗi.
Another call at the moment. Do hold on or call back later.
Anti Maryam.
Thank you.
Na'am ɗan Hajiya.
Kafin ya ɗaga waya, kuna da wani abin faɗi ko wata shawara akan wannan ƙorafin? Barista.
Gaskiya ɗan Hajiya, ni shawaran da zan sake ba wa 'yan sandanmu na Najeriya shine don Allah don Annabi, mun san da cewa suna ƙoƙari, amma su rinƙa sa ido sosai akan gurɓatattun 'yan sanda da suke ɓata aikin. Ya za a ce ku ga wannan bawan Allah, ku ga abin da aka yi shi. Ai ya kamata ma a ɗau mataki sosai.
Hello.
Za a iya ma wannan mutum irin wannan abun. Sannan kuma a samu wani ɗan sanda.
Hello, barka da yamma. Anti Maryam, ɗan dakata.
Hello?
Hello, barka da yamma.
Ina yini sir?
Lafiya, sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Dan Hajiya.
Na'am.
To.
Eh, da ni da kai muna kai tsaye a gidan rediyo da talabijin na Human Rights Radio a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Eh.
Eh, ina magana da Osha ne?
Shi ne kake magana da.
Yauwa, masha Allahu. Akwai wani ƙorafi da aka kawo mana daga wani bawan Allah wanda yake da suna Ismail Bello, wanda wani soja a yanda ya ce ya tare shi a mashin, ya hau mashin ɗin shi da sunan zai kai shi wasu gurare, ko da suke a hanya da sauransu, ya sa shi sun ɗan yi yawace yawace haka. Da suka kai wani guri inda babu kowa sai ya sa wuya ta baya, sai ya sa wuƙa a wuyan shi ta baya, ya ja ya yanka wuyan shi inda har sai da maƙogwaro ya fita.
Yes sir.
Sannan da ya girgiza mashin ɗin suka faɗi, ya faɗi ƙasa shi ma ya faɗi ta can ɗayan gefen, sai ya taso ya caka mai wuƙa a ƙirji. Da ya caka mai wuƙa a ƙirji ya ce mai ya kawo duk abin da ke jikin shi, ya ce ya caje shi duka ya ɗauka. Da ya caje shi bai ga waya ba ya tambaye shi ina waya, ya ce ga ta can ta faɗi jikin mashin. Kafin ya tafi ɗaukan wayan ya yanke shi a ciki kuma. Sai ya je ya ɗauki wayan, da ya ga ya juya zuwa ɗaukan wayan shi wannan bawan Allah da ya kawo mana ƙorafi sai ya yi ƙoƙarin ya gudu. Da ya gudu ya biyo shi amma da ya ɗan ga cewa yana neman rayuwar shi ne shi wannan sai ya nufi cikin jama'a duk da dai jama'a ma ba su taimake shi ba a inda ya ce. Shi ya yi tattaki ya je gurin masu mashin 'yan uwan shi ya musu bayani har dai ya kai ga asibiti. 'Yan sanda na division ɗin Kawo suka shiga maganan. Wani IPO mai suna Liman bayan ya nemi kuɗi a gurin shi bai samu ba ya ce to shi zai tattara ma maganan ya ba hukumar sojoji tunda shi wannan wanda aka kama da wannan maganar soja ne. Aka dawo da maganar wurin sojoji, ƙarshe dai maganar ta dawo wurinku a nan CID. Da aka dawo da ita sai maganar take a hannunka. Yanzun da yake ta zuwa yake ta zuwa sai aka ce mai ai an ma kai maganar kotu. Daga nan kuma magana ma ta dawo ba mata a kotu. Aka dawo aka ce saboda kuɗi ne da bai ba da ba shi yasa ba a kai wannan maganar kotu ba. Aka zo aka tabbatar mai dai duk abin da yake yana ɓata lokacin shi ne. Shi ne muka ga wanda ya fara dacewa mu kira shi ne kai tunda kai ne kake kula da wannan ɓangaren.
To na ji maganan ka, amma ban da hurumin da zai magana da kai a nan. Idan yana son abin nan yana da wani korafi ne, ya kamata ya je ya sami PPRO namu ko kamin wani abu. Amma ni yanzu nan ban da wani hurumin da zai magana akan wannan issue din.
Amma dai ka san da ƙorafin.
Na san da korafin.
Kes ɗin ma ka san da shi.
So ya je reporting ma PPRO namu, sannan in an kirawo ni san zo yin bayani akan case ɗin.
Osha,
Ina jin ka mai gida.
amma an kai maganar kotu?
Case ɗin nan shi da kanshi ya san cewa zan kai case ɗin nan ya kotu, zan kai case ɗin nan, na kira shi ya je kotu. So ban san meye ne zai ce wai shi babu case ɗin nan a kotu ba. So yasa ka gan ba zan iya ce ma komai kuma ba, sai dai ya je ya sami PPRO namu.
To da Allah kai haƙuri da tambayar da zan ƙara yi maka.
Babu damuwa, a'a, ba zan iya ansa ma komai kuma ba, ya je ya sami PPRO namu.
To ka faɗa mana wace kotu aka kai maganar, mu sai mu je mu bincike.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi Ka yi haƙuri, shi ya san kotun da aka kai. Shi ya sani don ya je kotun a gaban shi aka je wurin nan, ya je da aka kai shi kotu.
Ai mun ji na bakin shi.
So ban da wani abin da zan faɗa muku, ya je sami PPRO namu, za a kirawo sai a yi bayani.
Amma da izinin shi aka kai maganar kotu, an kira shi an tambaye shi.
An kirawo shi, an faɗa mishi, ya san da komi. Duk maganar da kake faɗa mini.
An faɗa mishi daban, an tambaye shi daban, Osha.
Mai gida, ban da abin da zan ansa maka, ya je sami PPRO don Allah, ka yi haƙuri, na gode. Thank you very much.
Sunana na'am. Tsakanina da Allah ni bai gaya min ba. Kawai dai ya ce in aka sa ranar zuwa kotu zai kira ni. Bayan kwana 7 ya kira ni ya ce an kai magana kotu, shi bai ma sani ba. Ba ma ya nan an kai magana kotu. To bayan ya kotun Daura Road. Na'am. Kuma da bayan na bibiya shi prosecutor, na je kotun don shi ya tura ni kotun ma. Na samu prosecutor. Daga baya da na bibiya na nuna ina son abun in san abun da aka yi a kotu, sai ya fito ya ce kotun nan nasu bai da hurumin sauraron karan nan. Saboda haka High Court su ne da hurumin sauraron wannan karan. Saboda haka in koma CID kawai in buƙaci shi wannan Osha ya ɗauka takardun ƙarana ya kai ma'aikatan shari'a. High Court su ne suke da damar sauraron wannan shari'a. Da na koma wajen shi, shi Osha ɗin shine ya ce man ai hujjojina ba su gama haɗuwa ba, saboda haka in je in nemo 5,000 a haɗa min hujjojina.
Salma, ku dinga sa mana a Abuja, gashi Anti Maryam tana kira, kila suna da wani abu mai mahimmanci da za su dinga gaya mana ne, ku daina cire su a kan layi.
Hajiya, suna cire mu kan layi, ba ma jin Barista Sadau, su daina cire mu. In akwai wani abu very important sai mu sanar da ku immediately. Yana magana ba mai jin shi, sai shi mai bayanin ne.
Ya haƙuri, Anti Maryam. To ki yi haƙuri Anti Maryam, ina gama kamar mic ɗin shi a kashe ne.
Ku yi haƙuri, kina ji na Anti Maryam?
Na'am, muna ji yanzu.
Yawa, yawa. Na tambayan da ne mishi shine daman ya san an je, ya san an kai maganar shi kotu. Ya ce eh, ya yi mai bayani. So an na tambaye shi na wani kotu aka kai, ce an kai case Daura Road. Na ce to ya je Daura Road? Ya ce eh, ya je. Kaga prosecutor? Ya ce eh, sun haɗu da prosecutor. To a nan muke yanzu, shine yake bayani. Ka ci gaba.
Shine da Shine da ya tura ni wajen prosecutor.
Ya ce yawa.
Ina zuwa wajen prosecutor, prosecutor ya ce na zo da kuɗi. Na ce a'a, ni ban zo da kuɗi ba. Ya ce na maida shi wawa, bai san abin da yake yi ba. Ya rubuta komai da komai ya kawo shi kotu, ya tura shi prison. Kuma in zo mai in ce wai ban ba kuɗi. Alhali ni kuma da suka je kotu ba su sanar da ni ba, sai bayan sun je kotun, in ma fa sun je kenan, yake kira na ya ce shi bai sani ba an kai shi kotu. Ya nemi 10,000, ya ce yanzu yanzu in je in nemo 10,000 in kawo. To ni ban da 10,000 da zan bashi. Na juya na tafi gida. Bayan kwana 2 shi Osha ya sake kira na, ya ce na je, ya muka yi da prosecutor kotu? Na ce to prosecutor kotu da ka tura ni wajen shi, ina zuwa wajen shi yana yake neman kuɗi hannuna naira 10,000, kuma yana cewa yanzu yanzu in je in kawo, to me zan ce mai? To shine sai ya ce to ai da sai ka bashi ko kaɗan ne, kai kana nuna ma 'yan sanda kaman kana da wayo. Shine sai na ce to ni ban da kuɗin da zan baku. Shine sai ya ce to yanzu ba zai sake kira na akan case ɗina ba, sai ranan da aka kira mu mu je mu ba da shaida a kotu, shine zai kira ni mu je kotu mu ba da shaida. Na ce to ba damuwa. Bayan kwanaki na ji shiru ba su kira ni ba. Shine sai na sake kiran shi Osha. Nike tambayan Osha ya ake ciki dangane da wannan shari'an. Shine Osha yake gaya min in je in tambayi prosecutor na. Na ce to ba damuwa.
Washe gari na tashi na tafi kotun Daura Road, na samu shi wannan Inspector Kwaje, prosecutor kotun kenan. Na nuna mai ina buƙatan in san abun da aka yi a kotu. Sai ya fito man a mutum ya ce man wannan kotun fa dama bai da hurumin sauraron wannan ƙaran. Saboda haka in koma CID in je in samu shi Osha in buƙaci ya ɗauka takaddun ƙarana ya kai ma'aikatan shari'a. High Court su ne suke da daman sauraron wannan ƙaran. Na ce to ba damuwa. Na sake komawa CID na samu shi Osha. Na ce to ga abun da prosecutor ya ce man. Ya ce eh, dama ba kotu suka kai shi ba a jiya.
Dakata, kana buƙatar ruwa?
Na?
Kana buƙatar ruwan sha? To shi kenan. Anti Maryam, ki duba saƙon WhatsApp ɗinki, akwai saƙon da na aje miki. Ki raba da sauran mutanen da kuke tare a cikin ɗakin wannan shirye-shiryen naku.
Na'am.
Sannan barista, ki ɗauki abin magana da Allah.
To za mu yi.
Ki ba mu jama'an nan da suke cikin ɗakin shirye-shiryen nan. Kafin akwai wanda za mu kira insha Allah. Mama?
Na, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mama, buɗe baki in magana kike so ki.
To.
Kina da abin cewa ne?
Eh.
Menene?
Akan wannan magana ne.
Eh.
To, gaskiya.
Mama ba ta da shi, akwai mai abin cewa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaskiya wannan al'amari duk wanda ya kalle shi abu ne na rashin imani wanda wannan soja ya ma wannan bawan Allah. Sannan kuma babban abin da yake ba kowa mamaki shine yanda ya riga ya kai ƙara da shaida da abin da ya nuna gaskiya ga abin da aka yi mashi da bidiyon da muka gani cewa irin abin da ya faru a gare shi. Amma a ce ya je nan, ya je nan, duk inda ya kamata ya je a ce an bi mai haƙƙin shi, ba inda ya kasance aka bi mai haƙƙin shi. To yawan wannan da ake yawan hukunta wa'anda suke irin wannan laifi shi yasa irin wannan laifuka yake faruwa koyaushe, kashe-kashe da abubuwa marasa kyau, saboda ba a tsayawa tsayin daka a hukunta wa'anda suke aikata irin wannan, ballantana na gaba su kiyaye. Shi yasa abin yake ta ƙaruwa koyaushe. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Zan yi kira ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa kasancewar yadda eto yawwa kasancewar wannan bawan Allah ya tsinci kansa a yanayi da yake buƙatan taimako amma bai samu ba. Amma ganin yadda muka ga wannan bidiyo abun tausayi ne, abun dubawa ne, ba abu ne da za mu yi masa riƙon sakainar kashi a matsayinmu na 'yan uwan juna gaba ɗaya wanda muka taso al'umma ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba.
Ɗan dakata barista. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Yau barka da Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Da farko sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Ok, to masha Allah.
Ni da kai muna kai tsaye a gidan rediyo da talabijin na Human Rights Radio a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
To masha Allah.
To zan so ka gabatar da kanka kafin mu gaya maka babban makasudin da ya sa muka kira ka a wannan shiri yau kai tsaye.
Ok, sunana DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna.
To a yau za ka ji muryarmu wani iri kasancewar ƙorafin da muke yi a yanzu. Duk wanda yake saurara ya san cewa wani abu ne na daban
Na. To.
wanda kowa ya ji zai iya ji jikin shi ya mutu.
Mm.
Wato wani bawan Allah ne da muke zaune da shi tare nan. Ƙila da kana jin shirin ma da idan muka kira ka kawai da sai dai ka ce mana ai ka ji, kawai ɗaukar mataki ya rage.
Mm. Mm.
Shi yana yin okada ne a nan cikin garin Kaduna, wato harkan mashin ɗaukan mutane a kai su gurare.
Na. Na'am.
Sai wani soja a yanda ya ce, sojan sunan shi Nura Auwal ya tare shi da sunan ya san wani hotel kusa inda zai kai shi, ma'ana zai kama hotel ɗin kenan ƙila ko ya kwana.
Mm. Ok. Na'am.
Sai ya nuna shi akwai hotel amma sai ya nuna shi ƙila akwai wanda yake so. Suka tafi inda dai yake so ɗin, ya kakkai shi wasu har kaman guda uku zuwa huɗu haka ya ga ba su mai ba.
Mm.
Shi mai mashin ɗin nan kenan wanda ya kawo mana ƙorafi.
Mm. Mm.
Sai ya ce ya je ya kai shi wani guri, ya kira mai sunan wani hotel daban. Ban san in kira sunan hotel ɗin.
Mm.
Da suka tafi a hanya sai da suka kai wani guri inda babu mutane. Sai ya cire wuƙa sai ya sa a wuyan shi ya ja ya yanka wuyan shi.
Na'am. Subhanallah.
Inda sai da maƙogwaro ya fito. Yanda ake ma rago yanka haka ya yanka shi.
Okay. Mm.
Da ya girgiza mashin ɗin shi wannan mai tuƙa mashin ya faɗi shi ma mashin ta faɗi gefe ɗaya. Bai bar shi ba a hakan, ya zo ya caka mai wuƙan a ƙirjin shi.
Mm. To. Mm.
Sannan ya ce mai duk abin da ke jikin shi ya bashi. Sannan kuma ya tambaye shi ina wayarka, ya ce ga ta can ta faɗi gefe jikin mashin.
Mm.
Da ya juya zai je ya ɗauki wayar, sai ya yanke shi a ciki kuma kafin ya juya ya je ya ɗauki wayar.
Mm. Mm.
Ganin haka shi sai ya tashi ya ruga domin ya nemi inda mutane suke.
Mm.
A taƙaice dai shi wannan sojan ya ɗauki mashin da duk abubuwan da yake jikin shi da kuɗi da waya ya ruga. Shi kuma ya je domin neman taimako.
Mm. Mm.
Mutane ya yi su taimaka mishi, ƙila ko yanayin da yake ciki, halin yana cikin jini da sauransu, akwai rashin yadda, babu wanda ya tsaya ya taimaka mishi.
Mm.
Sai ya fara gudu ya koma Kawo gurin 'yan uwan shi masu mashin wanda suke sana'a iri ɗaya.
Mm.
Da ya je ya same su, suka ga halin da yake ciki, sai suka fara kai shi asibiti tukuna.
Mm.
Duk da an je wurin 'yan sanda, akwai wani wanda ma ya faɗa mana cewa ya yi ƙoƙari sosai, mun yaba mishi, mai suna
Mm.
Nasiru Inuwa a division ɗin Kawo division.
Mm. Okay.
Aka kai shi asibiti, kuma asibitin da aka fara kai shi suka nuna abin ya fi ƙarfinsu, ba za su iya ba saboda yanayin da yake ciki. Ina ganin a sanda muke wayan nan da kai yanzu haka zan tura maka bidiyoyin yanayin da yake ciki ka gani kafin
Mm. Mm.
mu faɗi wani abu kuma.
Mm.
Da Allah muna so idan ka kalli bidiyon nan sai ka sake kiran mu bayan mun aje waya.
Mm.
Sai aka kai shi wani asibitin.
Yanzu kes ɗin yana kawo? Yanzu kes ɗin yana Kawo ne?
Ai kes an dawo da shi daga Kawo, kasancewar wani liman ya nemi kuɗi a bashi kuɗi don ya abin da ya dace, an hana shi saboda shi ya ce bai da kuɗi.
Mm.
Liman ya ce mishi to shi ba mahaukaci ba ne, ba zai iya yin kes ɗin shi babu kuɗi ba.
Mm.
In yana da 100,000 ya kawo a yi, in bai da shi kuma shi kenan.
To.
Ya ce shi bai da kuɗi, ya ce to shi kenan, bari ma ya tattara abin ya tura gurin sojoji, kuma hakan aka yi.
Mm.
Ya tattara ya tura abin gurin sojoji. Sai daga baya ne ban san dai ya aka yi ba, wani tudu wani gangare, sai suka kira shi wai an tura abin CID, aka haɗa shi da wani osha, shi ne a nan CID wurinku, shi ne zai yi kes ɗin. Ya kira shi a waya, ya je ya same shi.
Mm. Mm.
Shi ma kuma ya nuna alamun kuɗi da ba a bashi ba, ya ce zai tura abin kotu. Daga baya ma dai ya kira shi ya ce ya tura kotu, ya bashi wata namba a wata 'yar takarda, ya ce ya je kotu, ya tura abin kotu. Ko da ya je kotu ya gama bibiya, shi ma a kotu aka ce mai ya zo da kuɗi, ya ce a'a, ya ce ka ɗauke ni wawa ne da zan yi aikinka in yi kaza kaza kaza, ka zo ka ce mun baka da kuɗi, 7,000 na kashe a kan kes ɗinka, in baka da shi ka tafi ka bani guri.
Mm.
Ya tafi saboda bai da kuɗi.
Mm.
Bayan kwana 2 aka ƙara kiran shi, da ya dawo sai aka ce mishi to ma shi kar ma ya tsaya wahalar da kanshi, ba a kawo kotu saboda wannan kotun ma ba ta da hurumin da za ta saurari ƙaran shi, ya koma gurin osha ya rubuta takarda ya kai kotun da take da hurumin da za ta saurari ƙaran shi.
Mm.
Yawo da hankali kala kala.
Mm.
Shi ne ya ga babu inda ya dace ya zo, ya zo wannan gida mai albarka domin a bi mai haƙƙin shi.
Yanzu shi suspect ɗin da ya yanke shi yana an kama shi ne ko kuwa?
To wannan ina ganin hukumar 'yan sanda na Kaduna ita ce take daidai da amsa wannan tambayan taka yanzu. Saboda ai tunda an kama shi an zo da shi police station division ɗin Kawo, har ya amsa laifin shi a gaban hukumar 'yan sanda, a gaban DPO.
A'a, shi wai bisa ga bayanin da ya gaya muku. Yawwa. To,
To kaga yanzu duk inda yake a gurin hukumar 'yan sanda za a neme shi, sun san inda yake.
sosai. To yanzu abin da za a yi, tun da duka an je police station an zo nan kuma kes ne wanda ya kamata a bincika shi sosai tunda ana magana kusan maganar rasa rai, kusan an kusa rasa rai a jiki. Wajibi ne a bincika shi sosai a tabbatar da menene aka yi, sannan ina ne aka samu matsala, su waye ne suka yi wannan abu, akwai wani abin da aka yi na rashin gaskiya. In an yi shi, ina tabbatar maka da cewa kwamishinan 'yan sanda zai ɗauki mataki a kai. Sannan kuma ina tabbatar maka da cewa idan shi wannan sojan yana aiki ne, za a rubuta ma hukumar soja, saboda ka san ba mu kai soja kotu direct, suna zuwa court martial sai sun abin da.
A yanda ya ce an kori sojan a aiki.
Amma mostly dama waɗanda muka fi kamawa ma za ka ga an kore su a aiki. To insha Allahu zan tabbatar maka da cewa za mu bibiyi kes ɗin, za mu bi shi tun daga farkon shi har ƙarshen shi.
Har zuwa kotu. Kotu in ya kasance an kai fayil ɗin ne domin a kai, saboda ka san bamu da hurumin kaiwa high court direct. Abinda muke da shi shine za a kai a ƙaramar kotu, magistrate ko wani wanda idan ka kai sai kai duplicate ɗin case file ɗin, sai mutum ya kai shi Ministry of Justice. So su kuma su za su yi vetting su dawo. So amma za mu bi shi tun daga wannan kotun, sannan mu gani an ma yi vetting ɗin case file ɗin, sannan shi ina suspect ɗin yake a yanzu, shi mai laifin shi kanshi. Abin da za mu bincika, in Allah da za mu tabbatar, kuma za mu yi adalci, kuma za mu dawo mu faɗi wa jama'a dukan abin da aka yi, insha Allah.
Yanzu muna gama shiri za mu ɗauko shi mu taho tare da mu da shi ga baki ɗaya mu zo mu same ka.
Ina ofis yanzu haka. Ina office yanzu haka insha Allah.
Ku tafa mishi. Allah ya saka da alkhairi. Amma ranka ya daɗe sa.
Yawwa.
Zan so kafin mu zo ko za a iya kiran liman a kira osha sai mu zo mu same su.
Ai case file ɗin ne signal muke yi. Duk wani wanda ya shafi abin, tana iya yiwa liman shi IPO ne a jiki, tana iya yiwa shi ba sectional head ba ne ba. So duk koma wane ne yake ciki, in muka yi signal, duk waɗanda suke ciki wanda suka binciki case ɗin za su zo, kuma kowanne za mu binciki role ɗin shi magani.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
Anti Maryam.
A gyara. Na'am Najiya.
Kina magana muka katse ki, yi haƙuri ci gaba.
Eh, dama ni bayanin da nake so na yi shine su hukumar 'yan sanda su tashi tsaye domin su kakkaɓe duk gurɓatattun 'yan sanda da suke ɓata musu aikin, suke ɓata musu sunayensu. In ka duba cikin kaso 100, ƙalilan ne masu gurɓata ayyukan da 'yan sanda suke yi. Babu yadda za a ce in an kawo a kawo irin wannan ƙorafin sannan mutum ya amince da shi ne ya aikata wannan abun. Ai abin da ya kamata idan ma ya amince cewa shi ya yi wannan abun, ya kamata ma 'yan sandan ne ma za su kai shi kotu ma. Saboda mene? A hukunta shi. Ko kuma kamar yadda su ya faɗa ce ba 'yan sanda su ba su da hurumin kai kotu, amma za su kai ƙaramin kotu. Ya kamata su tabbatar da cewa sun bi ma wannan bawan Allah haƙƙinsa, ba wai a ce je nan ya je can ya je nan ya je can ba. Kuma ni abin da yake bani mamaki dan hajiya shine duk sanda mutane suka kai ƙorafi gun 'yan sanda sai a ta buƙatan kuɗi, amma an jima sai a faɗa mana a ce 'yan sanda abokanan jama'a ne, in kana da ƙorafi ka gudu ka kai gun 'yan sanda, sannan in wani abu ya shafi harkan ka da 'yan sanda ba za a ansa ko sisi a wajen ba beli. Ni na san kuɗin da ake tambaya yawanci kamar in za a yi tracking ne akan nemi kuɗi na tracking, don wannan dole kai za ka ba da kuɗin tracking. Amma wasu ƙananan ƙananan kuɗaɗe a ce a kawo wannan a kawo wancan, wasu ma fa har kati ma da za a wa za a ce a ba da kuɗin kati. To shin ina son gane haka aikin yake ne? Gaskiya zan so a ce wata rana idan Allah ya sa shi rundunar 'yan sanda, wato kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna, in zai iya wata rana in Allah ya sa ya taho cikin ɗakin mu mai albarka ya zauna ya yi bayani, sai ya faɗa ya ce to ga ɓangaren da wannan a doka ana iya a tambayi mutane kuɗi, ga ɓangaren da kuma babu yadda za a tambayi mutane kuɗi. Duk kowai ka kawo ƙorafi za a ce an tambayi kuɗi, an ansa kuɗi, an ansa kuɗi. Ko da safen nan ma ina gaba Shafatima mun wani kes da safen nan a shiri namu na safe wadda aka ta 500,000 a cikin mu an taimaka ma wani bawan Allah an ansa mishi miliyan 4, ko ba ka ba Shafatima?
Suka karɓa 100,000.
500,000. To ni na mamaki 500,000 na menene? To gaskiya ya kamata 'yan sanda su fito su ba da bayani akan wannan abu.
Wai sun ka ce commission ɗinsu ne.
Wai commission. To a cikin aikin 'yan sanda akwai kasuwancin commission ne? Dan Allah muna son shi rundunar 'yan sanda, wato kakakin rundunar 'yan sanda, ya fito ya yi bayani, ƙwaƙwarar bayani akan wannan abun. Ni na gudunmuwan kenan. Allah ya sa mu dace. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Anti Maryam.
Na'am.
Ga su malam nan, ga Chef Fatima, akwai wani mai abin faɗi kafin ku sake mu nan?
Ɗan Hajiya, in za a gyara.
A gyara.
A gyara.
Wannan abin al'ajabi ne, saboda da na kalli inda aka mar yanka kamar yankan rago yadda kai magana, na yi mamaki, na sake kalla mutumin a kamara a screen, na ga kamar ko shi ne. Shi Allah da ya yana da tsawon kwana, shi yasa in ba haka ba, ba ma kai haka ba, ba kai rabin haka ba, sai ka ga an ce an rasa rai. Shi kawai wannan bawan Allah ya yi taiwa Allah godiya, sa'an nan kuma mu Allah ya kiyaye mu, saboda wannan abin ya wuce misali. Kamar akwai wani rai da zai in ya koma gida zai samu wata gurin ka kama mutum kamar yankan rago. Kuma kowane bawan Allah duk in kana raye wata rana za ka ji wane babu shi, wance babu ita, amma sai mu riƙa abu ba ma tunani. Wallahi da na ga wannan abin jikina tun da zan sanyi yayi, na kasa motsi, ina ta mamaki wannan bawan Allah anya ko shine zaune can gurin. Allah ya kyauta.
Amin.
Amin. Na'am, Sheikh, akwai wani abu na faɗi kuma?
To, ta hajji ai wato kamar da shi Fatima ta faɗi, mun ya kashe mutane, duk wanda ya gani ke da wani a zuciya. Kuma kira yana ga muna kira ga 'yan tsaronmu masu albarka, wato 'yan sanda da kuma ma'aikatan hukumomin shari'a, wato alƙalai, tsoron Allah, suna duk abin da kowa zai girma. Ɗan sanda babu aikin da yake da babu wanda yake komai da ruwansa a Najeriya da ba sa tsarin mulkin Najeriya da ɗan sandan Najeriya tsarin mulki ya ba shi ƙarfi fiye da kowa. Ɗan sanda ya iya da hannu, iya da ruwa da tsaki akan kowa kuma kan komai. In ka riƙe leda a hannunka za ka wuce, to ka taɓa ɗan sanda dama tambaye ka me a ciki, yana tuhuma. Ko dole kai masa bayani. Sannan ɗan sanda shi ya kamata ya zama wato mai tausayi da kowa, domin yadda yake da irin wannan fawa da aka bashi. Amma abin takaici, wasu daga cikin su wanda ba su da kirki din sukan manta da wannan damar taka mutane su abin da ba daidai ba. Muna jan hankalinsu, wannan gida gida ne da yake taimakon su ba, domin kes na 'yan sanda a gidan nan, ƙorafe ƙorafensu na fanshin da sauransu suna da yawa. Don haka mu haɗa hannu mu da su mu gyara ƙasar. Burin Ordinary Ahmad Isa a gyara Najeriya gaba ɗaya. Kuma daga cikin matakan gyara Najeriya shine samarwa da mutane adalci. Adalci nan kuma ko a ina aka je, ɗan sanda yana da ruwa da don Allah, alƙalai, ɗan sanda da lauyoyi, ku ji tsoron Allah. Kuma lauyoyi masu da takawa kuma suna da iya faɗin magana a kotu a ji, suna da zaƙulo da gaskiya su da ita fili a ganta, suna kuma iya binne gaskiya ta bunnu, alƙalin ba sa bi ra'ayinsu, da suna ji tsoron Allah nasu aiki. Da fatan Allah taimake mu.
Amin.
In za a gyara,
A gyara.
Gyara. Na'am, ga babanmu Coach Aminu ya daɗe a kan layi, ku tafa mishi. Na'am. Wa alaikum salam. Na'am, barka da yamma.
Da Anti Maryam da duk wanda suke taimakawa, Allah Ubangiji ya ƙara ma kowa lafiya da dogon kwana.
Amin.
Allah ya ƙara ma mai gidanmu Dr. Ahmad Isa tsawon kwana, kariya da ɗaukaka.
Amin. Amin.
Kaga ɗan sandan nan da ya magana kafin kakaki ya magana.
Na'am sa.
Na roki Allah dan darajar manzon Allah, dan darajar zati da ƙaba. Allah Ubangiji ya sa abin da ya faru da wannan ba Allah fiye da shi ya faru da shi.
Amin.
Saboda ka ji irin maganganun da yake fita a bakinsa, ka san cewa kawai wannan mutumin kawai bai da kirki, bai da imani.
Babu.
Ya za a ce an yi ma mutum irin wannan mummunan barna, ka zo kana irin wannan magana? To a yadda yake maganan cewa a yi magana da kakakin, Yana gani cewa mu ba za mu iya magana da kakakin ba ne? Ka faɗi abin da aka tambaye ka, ka nuna tausayawa. Ya a'a, shi kawai yana ma mutane magana, kuma da izinin Allah in aka ci gaba da bincike za ka gani da walakin
goro a miya.
Kuma in Allah da sai bawan Allah nan ya samu, Allah zai fitar masa da haƙƙinsa, kuma mai gidanmu Dr. Ordinary Ahmad sai ya bi masa haƙƙinsa.
Insha Allah.
Kuma shi wannan wanda aka ce sojan ne da ya masa wannan abin sai ya gani a ƙwaryarsa.
Insha Allah.
Na gode.
Mun gode, ku tafa
Tashi lafiya.
Anti Maryam.
Na'am, lafiya.
Saboda mutane su ɗan dawo daidai, su ɗan ji damuwa ta ɗan ragun masu. Ga babanmu Sheikh Duguri ma a kan layi. Bari in gama sai mu ci gaba da bayani. Barka da yamma sa.
To Hajiya, barka da ƙoƙari.
Barka dai.
Da fatan Allah shi kara gudunmawa, Allah shi kara rayuwa albarka.
Amin summa amin.
Taimaki Ordinary President da dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa kuma suke ƙaunar wannan aiki da muke yi baki ɗaya.
Amin.
Allah ya ɗora mu akan daidai.
Amin.
Babu shakka da Hajiya, matsalar wannan bawan Allah ya sa jikin kowa ya yi sanyi.
Na'am.
Musamman ma waɗanda suke kallon abun a talabijin. Duk abin da kake ji kai mai sauraro a rediyo, in dai ba a YouTube ko kuma a talabijin kake gani ba, wallahi kaɗan ka gani kuma kaɗan ka ji. To, wai a ce wannan bawan Allah, Allah ya tseratar da shi da sauran kwanansa, kuma yana da waɗanda suke musamman aka tanade su don kiyaye rayukanmu da kuma dukiyoyinmu. Amma wai a ce ya zamo bai ma san ina zai fuskanta ba? Bai san ina zai fuskanta ba? Bai san me zai yi ba? To, irin wani al'amari kamar yadda na ji Coach Aminu ya yi addu'a, ai ita addu'ar waɗanda aka zalunta, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu shamaki tsakaninta da mahalicci. Kai tsaye Allah yake karɓa. Ko yayi Allah ya isa ko bai yi ba, ko yayi mummunar addu'a ko bai yi ba, tuni Allah ya riga ya karɓe, tunda Allah ya san zalunci aka yi masa. Kuma zaluncin nan da wanda ya je gani da wanda bai je bai gani ba, ma'ana bai ma san abun ba amma ya goyi bayan abun ko kuma yayi wa abun lauje cikin malafa, ba za mu ce cikin naɗi ba. Ina tabbatar maka sai Allah ya kama su.
Insha Allah.
Kuma kamu na farko Hajiya shine a zo wannan gidan ma duniya ta san abin da ake yi, kawai shi ma kamu ne. Don asiri zai tauru da yawa. To saboda haka gaskiyar magana ina jajantawa, ina kuma nuna matuƙar damuwa ta ga da tausayawa ga wannan bawan Allah da wannan abin ya faru da shi. Kuma ina fata Allah ya ba shi kariya, ya ba mu kariya gaba ɗaya, kuma ya warkar da shi, ya kara masa lafiya. Kuma ina addu'a Allah ya sa sakamakon zuwan shi wannan gida ne asiri zai tono da duk wani matsiyacin da yake da ruwa da tsaki a cikin wannan cutarwa da aka yi masa.
Amin.
Allah kuma ya zaunar da mu lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da Amin.
alkhairi. Hajiya, Allah ya sauwaƙe.
Mun gode sosai. Anti Maryam.
Na'am ɗan Hajiya.
Kiran wayan da muka ce za mu yi nan, da Allah za ki ba wannan bawan Allah haƙuri ya yi haƙuri. Saboda ina so mu buɗe layin waya ko da na minti 10 ne mu saurari kiran al'umma daga waje. Saboda kwana biyu ma ba mu buɗe ba, kuma waɗanda suke mana comment ma ta shafukan sada zumunta ba mu amsa su ba. Akwai zan baki wannan damar, Chef Fatima, kafin mu fara amsa kiran wayan Chef Fatima da take nan ta gaya mana wannan abin arzikin da za ta zo da shi nan garin Kaduna ta yi. Sannan kafin ta gama zan canza layin waya namu na studio nan. Zan sa shi a wata waya da wani bawan Allah mai ƙaunar mu sosai ya aiko mana da ita tun daga Bauchi. Sabuwar waya ne kun ganta a kwali. A nan za mu buɗe ta yanzu haka mu saka layuka yau da ita za mu ansa kiraye-kirayen wayarku in Allah ya yarda. Da ita za mu amsa kira. Zan sa layukan a ciki Anti Maryam. Kuma sunan bawan Allah nan Abdulkadir Muhammad Alhaji. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya biya shi. Amma baba da kuka zo tare ku ba baba abun magana kafin a ba Chef Fatima abun magana, ku ba baba Mike. Baba tare kuka zo.
Tare kuka zo da wannan bawan Allah?
Eh, haka ne.
Ya kuke da shi?
Eh, to ni kaman ɗan mashin ɗina ne, wani lokaci ina son je gona ko wani wuri, na kira shi ya zo ya ɗauke ni ya kai ni.
Allah sarki.
Eh.
Ba abin da kuka haɗa da shi, kawai dai kun saba ne, duk inda za ka je sai ka kira shi ya zo ya ɗauke ka ya kai ka, sai ka biya shi.
Eh, haka muke. Ba wani abu ne. Bayan da ya faru, sai ya ce min, dai ya ce min an anshe mashin.
Ina ga murya kaɗan.
Kaɗan kai abin kusa da baki.
An anshe mashin, to sai na ce zan saya maka mashin. Sai na saya na bashi. Yanzu haka muka yi hire purchase.
Baba, kuma kake rako shi kuna zuwa nan?
Eh, don saboda bai da confidence na zuwa ya same kuɗin. Shi yasa na zo na zama kaman ina jagoranci. Eh.
Kai.
Shi yasa. Abin da ya faru kenan.
Ya taimaka min sosai gaskiya. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi. Wallahi shi ya sai mashin ɗin nan da nake tuƙawa yanzu ina aiki da shi, shine ya siya mun. Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar da wasa muka haɗu da shi tun lokacin da El-Rufa'i ya sa dokan mashin ɗin nan. Wallahi tun lokacin muka haɗu da shi dai Allah ya haɗa mu da shi har yanzu muna tare da shi saboda kowa dai ya riƙe ma kowa amana. Allah ya saka mai da alkhairi.
Kun ga fa ko? Amfanin ka riƙe gaskiya da amana kenan. Sai Allah ya haɗa ka da mutumin da za ku dinga taimakon juna.
Ƙwarai ɗan Hajiya.
Ƙwarai.
Ina ranar ka a ce baka da mutunci, komai naka na kuɗi ne,